Musulmi mumuni yana buƙata a kowane lokaci a ɗora zazafa shi ta hanyar tuna mishi wani iko na Allah, wani abu wanda zai ƙara tabbatar mishi da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ƙulu sha'ir, wani waƙe ke cewa, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. A cikin dukkan komai akwai aya da take nuna cewa Allah ɗaya ne. To saboda haka dukkan abin da zaka duba a cikin duniyar nan zai tabbatar maka da cewa Allah guda ne. Wayar salula tana tabbatar mu yiwuwa ta wasu abubuwa daban-daban waɗanda muke karantawa a cikin aƙida ta addinin musulunci. Daga cikinsu, yaya ake Allah subhanahu wa ta'ala ke karɓa roƙo na mutane daban-daban? In ɗaga hannu in roƙi Allah, Allah ya biya mana buƙata, kuma yana shi. Wani da ke Zandar ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah na ganin shi. Wanda ke Difa ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah na ganin shi. Wanda ke Makka ya haka nan, wanda ke Amurka ya haka nan, wanda ke Japan ya haka nan, wanda ke China ya haka nan, kuma Allah guda ne. Yaya aka yi haka nan? Tabbas mu musulmi ne kuma mun imani da Allah, kuma ba mu shakka bisa kan wannan. Amma wani irin misali za ka ba wanda ke shakka, wanda ke shakku bisa kan wannan? Misali wanda yake rayaye, misali wanda yake ga hili, wanda zai tabbatar mishi da haka nan. Idan ka ɗauki wayar salularka, kowanne daga cikinmu yana da ita, kuma kowanne daga cikinmu yana aiki ko da rezo na Airtel ko na Moov ko na Orange ko na Sahelcom. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? A lokaci guda nake ɗaukar wayata in yi kira. Malam Muhammad ya yi kira, Malam Ibrahim Bashir ya yi kira, duka rezo na Airtel. Haka kuma ku yi naku, waɗanda suke wajen masallaci su yi nasu, waɗanda suke Maraɗi su yi nasu, waɗanda suke Zandar su yi nasu, waɗanda suke Amerika su yi nasu. Amma duka wannan kiran da suke yi baki ɗai yana shiga ko ba ya shiga? Yana shiga. Wannan ke tabbatar maka da cewa in kana roƙon Allah, kakka damu da cewa mutum 1000 suna roƙon shi. Roƙonka, in dai har ɗan adam zai yin abin da za ka iya kira da shi lokaci guda mutum miliyan guda kiran shi ya shiga, ashe Allah ya yi ƙarhin duk irin yadda kake tunani. To saboda ka wannan aya ce mai girma wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya samu ita nan ta ƙara tabbatar da imaninmu. Wayar salula tana tabbatar maka ya ake mala'ika mutuwa ke karɓar rayukan mutane lokaci guda. Shine Amurka, shine India, shine China, shine Afirka, shine Nigeria, shine Niger, shine ina ne. Duk lokacin da aka karɓi rai shine ke karɓa, ko ba shi ba ne ba? Shi dai ne dai. To ya ake yi? Idan kana son ka gane wannan ga salularka, kiredin ɗan Zandar idan ya ƙare lokaci guda ke ɗaukewa da lokacin da kiredin ɗan Yamai ya ƙare yana cikin waya, lokacin shi ya kawo ƙarshe, yankewa za yi. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Duk girmanka, duk ikonka, duk matsayinka, idan kana kira da wayar salula, in kiredin ka ya ƙare yankewa yake. Wanda ke yanke ma ɗan Zandar shine mai yanke ma ɗan Yamai, shine mai yanke mini, shine mai yanke maka, shine mai yanke ma kowa. Idan ɗan adam zai iya tsara yadda zai iya yanke ma mutane miliyan guda hukunci lokaci guda, ina ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a nan yana ƙara tabbatar maka idan lokaci ya yi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, fa'iza ja li kulli ummatin ajal, fa'iza ja ajaluhum la yasta'khiruna anhu sa'atan wa la yastaqdimun. An ce kowace al'umma tana da lokacinta ko? Kowane mutum yana da iya lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haddada mishi. Idan lokacin ka yayi, babu ƙari, babu ragi. Lokacin da Allah ya sa maka na ajalinka, idan ya zo, shi kenan, ba a ƙara maka komi. 'Yan gidan waya idan kuɗinka suka ƙare suna ƙara maka wani abu? Ba su ƙara maka. Kowane ne kai, in lokaci ya zo yankewa ake, sai dai a ce yaro samo mana kiredi in sanya. Sai dai ka nemi wata rayuwar daban ta apel ɗinka, ba dai wannan ba, wannan ta yanke shi kenan. Saboda haka idan mutum zai iya tsara maka abin da idan lokaci ya zai yankewa kai tsaye, ina ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mu ba za mu gagara shi ba duk inda muka shiga a cikin wannan duniya. Duk inda za mu tafiya ba za mu gagara shi ba. Aina ma takunu yudrikumul maut. Mutuwa aka ce ba za mu gagare ta ba, ba inda za mu shiga mu gagari mutuwa. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da mu da ilimin shi.
Malamai na aƙida sun sha wahala wajen tabbatar ma mutane ma'iyya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Amma waya salula ke tabbatar maka dukkan abin da wasu suka gayi waɗanda ba Ahlus sunna wal jama'a ba bisa kan ma'iyya ta Allah, ƙarya ce suke yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar a cikin Alƙur'ani mai girma cewa yana tare da mu a duk inda muke. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne ba? Daga cikin ayoyin da suke tabbatar da haka nan, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa
ما يكون من نجوى
ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا. Babu wasu mutane guda biyu waɗanda za su kasancewa suna yin ganawa sai Allah ya kasance tare da su. Haka uku, haka huɗu, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance tare da su. Kai ko kai kaɗai ne kake tunaninka, Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da su. Haka ne ko? Ahlus sunna wal jama'a, wannan taron da Allah subhanahu wa ta'ala ce yana tare da mu a nan, su kaɗai suka yi imani da cewa yana tare da mu da ilimin shi da sanin shi. Amma wasu sai suka ɗora cewa yana tare da mu da zatin shi kuma. Shin yana tare da mu da zatin shi, shi ya girma, shi ya daraja ga Allah subhanahu wa ta'ala, ko yana tare da mu da ilimin shi? To salula ke tabbatar maka da cewa yana tare da mu da ilimin shi ya yi girma kuma ya yi daraja. Muna nan cikin masallacin nan, 'yan rezo suna tare da mu. Haka nan ne, in ka shiga cikin magiwa da salularka, 'yan rezo suna tare da kai. In kana basa gadonka, 'yan rezo suna tare da kai. In kai rame ka faɗa ciki, 'yan rezo na tare da kai. In ka hau sama, 'yan rezo na tare da kai. Matuƙar kana cikin ikonsu, wannan ikon nasu shine ihata ta Allah subhanahu wa ta'ala. Misalin ihata ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu bi kulli shay'in muhit yake cewa ya kewaye bisa kan dukkan komai. Rezo da'ira ce, wani kewaye ne, matuƙar kana cikin shi to ba za ka iya tsere ma 'yan Airtel ba ko kuma 'yan Moov ko kuma 'yan Sahel kuma duk inda kake sai su lalubo ka. Idan har kana son ka hita daga cikin ihatarsu da saninsu da nazarinsu, sai dai in ka iya hita daga cikin rezansu. To kana iya hita daga cikin rezan Allah? Ba ka iya hita. Idan mutum na iya yi maka wani rezo, wani tsari wanda ba ka iya tsere mashi a cikin shi, in har ya iya tsara wannan abin, ina ga Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, ba mu iya tsere ma Allah da inda muke. Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da mu a kowane lokaci kuma yana mu hisabi a kowane lokaci. Su ma 'yan Airtel da Moov da Airtel suna mu hisabi akan komi a kowane lokaci.